Allah na son kura, mutan gari ba sa so a kar ka, ba da a iya ba, a barka ana jin haushi, a barka sai ta Allah ta yi in dararo, Allah na baka kana bayarwa, giwa mai tafiyan kasaita, katangan sigari, kowa ya jingina da kai sai ya lasa. Ya kukan kura Ahmadu, shiga gari da kirari. Allah ya ƙara rufa ma asiri. Allah ya gaba gaba har gaban Muhammadu Rasulullahi. Amanan Mustapha dan Hutu ciyaman Matop.
Jama'a assalamu alaikum.
Amanan Talaba maji kira.
Wannan rana ta sallar layya ga mu tare da Sardaunan jihar Nasarawa a wannan rana, kuma mun kai wato mun bi Sardauna har ya zuwa masallacin Idi, inda muka zo muka ga yan lokacin da ya yanka ragunansa na layya. Yanzu gashi za mu tattauna da Sardaunan jihar Nasarawa Alhaji Ahmadu Ibrahim. Alhaji Ahmadu Ibrahim, barka da sallah.
Barka da.
Alhaji Ahmadu Ibrahim, Allah ya kamu ranar sallah ta layya, kuma kai ne shugaban matasan jihar Nasarawa gabaki ɗaya. Me saƙonka na sallah ga matasa da farko?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yan uwa daukacin musulman faɗin duniya, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Da farko dai ina miƙa saƙon gaisuwa na murna, barkanmu da sallah, da fatan mun yi sallah lafiya. Ina ƙara maimaitawa da fatan mun yi sallah lafiya, na ƙara maimaitawa da fatan mun yi sallah lafiya. Alhamdulillahi, mun gode ma Allah da ya nuna mana wannan rana ta sallan Idi babba, wanda Allah Ubangiji ya ba mu iko da dama muka halarci sallacin Idi na nan Mararaba International Market don mu gabatar da sallan Idi. Alhamdulillah, mun yi sallan Idi lafiya, gashi mun dawo gidajenmu lafiya, mun yanke yankenmu lafiya. Da farko zan ƙara miƙa godiya na ma Ubangiji da ya ba mu wannan iko dama muka cika wa'annan abubuwa muka ga wannan rana. Muna ƙara roƙon kuma Ubangiji mahajjatanmu da suka tafi aikin haji, Allah Ubangiji kamar inda ya kai su lafiya suka yi aikin haji, Allah sa su gama lafiya su dawo mana lafiya.
Amin waliyin Allah. Amin adalin sarakuna.
Za mu miƙa saƙo ga matasanmu na jihar Nasarawa da na Najeriya gabaki ɗaya da su mai da hankali kan al'amuran duniya. Alal haƙiƙa mun tsinci kanmu a cikin wani hali wanda dole sai matasa mun dawo mun koma ga Allah, mun tsaya alal haƙiƙa mun koma ga Ubangiji. Don mu matasa mu ne jikon duniyan nan gabaki ɗaya. Duk mutumin da aka ce ma jini yana gudana cikinsa ko ya kai shekara 50 kai ko shekara 60 ne, sha'awansa a ce mar matashi. Don ma ka ce mar tsoho zai ci haba yaushe ne, yana jin kansa matashi. Don haka daga shekara 10 ko 5 har zuwa 60 ma mutum matashi ne. To ƙasa ta zo da wani yanayi wanda mun tsinci kanmu sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Alal haƙiƙa dan ba mun yi kira ga matasa mu dawo ga Allah mu mai da hankali kan al'amuranmu mu kasance jajirtu ba, to za mu zama cikin masu rauni. Don duba da yanayin inda ƙasa yake, ana ta amfani da matasa ana jefa mu hanyoyi daban-daban. Da mun yi tunanin hanyoyin shaye-shaye ne kawai ake ɓata matasa, muka tsaya alal haƙiƙa muka ta faɗakarwa akan shaye-shaye, sai muka zo muka duba yanzu ma ba iya hanyoyin shaye-shaye ba ake ɓata matasa. Hatta a common waya salula da kake ganin matashi yake riƙewa ana ɓata matashi. Menene ana ɓata mar? Ana fito mana da abubuwa wanda muke lalata lokutanmu. Lokutan da ya kamata mu ba ma kanmu ko na addininmu ko na aiki ko na karatu, ko wa zaka ga yaro ya riƙe waya da kansa zai je ya sa data ya je wai yana wani tap swad wani waye yana ta taɓe-taɓe, ko kaga yana ta shige-shige yana kallace-kallace abubuwa daban-daban, ko kaga yana kallace-kallace ɓarnace-ɓarnace na faɗin duniya, na an yaƙi na an yi kaza, yana ganin kamar shine wani jarumta. Ba wani jarumta. Banmu da wani lokaci yanzu a duniya da kake gani.
Amin radiyallahu anhu.
Don haka ina kira da matasa su mai da hankali su zanna su duba, wallahi tallahi ba lokaci. Wallahi lokaci ya ƙare a duniya kaf, 'yan sakunkuna ne da 'yan time ya rage mana. Mu dawo mu yi maintaining ɗin wannan sakunkuna da time ɗin nan. Za ka duba za ka gani yau za ka kwanta bacci kafin a ce ma kaza ka ji ka gaji ko kafaɗinka sai ka ji gari ya waye. Za ka tashi kana da activities guda 10 kafin ka yi ɗaya sai ka ga yamma ya yi. To me yake kawo wannan abu? Hmm? Duniyan tana gudu, ta ƙare, ta guje mu.
To ya kamata mu dawo mu mai da hankali, mu yi amfani da lokaci, mu yi amfani da ƙwaƙwalwarmu, mu yi amfani da tunaninmu. Wannan saƙo ne da nake miƙa wa matasan jihar Nasarawa da kuma faɗikin Najeriya gabaki ɗaya da duniya. Ina kira da matasa, don Allah don Annabi mu mai da hankali kan lokaci.
Amin Sardaunan jiha da jiha.
Lokaci yana da muhimmanci a gare mu. Mu san menene muke na rayuwa, mu kiyaye abubuwa da dama. Mun tsinci kanmu cikin bala'i da masifa, abinda mutum zai ci ma yana yi mar wahala. To yaushe za ka je ka zanna kana ta tattaɓa waya, wai kana mining ko kana kaza? Dan kana da wannan lokacin ba mu hana ba, dan hanyar nema Allah yana nan da yawa. Kowa da akwai hanyar da Allah Ubangiji ya yi zai samu arzikinsa. Dan Allah ya sa ta nan ne, to amma ka sani, ka yi lissafi, kana da fa rayuwa, kana da sauran lokuta, kana da wasu abubuwan yi. Ka ɗauki a cikin alal misali a yini guda kana da awa ko 12, ka yi amfani da ko awa ɗaya yin wannan, awa ɗaya addini, awa ɗaya kasuwanci, awa kaza. Mu dinga dai rarraba time, a mai da hankali kan abu ɗaya. Maganan shaye-shaye ba wai an daina ba ne, kuma ba za mu daina magana ba. Muna kira da matasanmu su guji shaye-shaye. Shaye-shaye bai da kyau. Shaye-shaye yana da illa ga ɗan adam a jiki ma. Mu bar maganan illan dukiya, ga ɗan lafiyanka ma yana da illa tukunna, number one. Dan muka zo kuma maganan albazuranci na kuɗi na shaye-shaye, shi ma kaga wannan wani illa ne. Muka zo kuma muka dawo albazuranci dan kai shaye-shaye ɗauke ma hankali, ka dinga ganin kowa bai da mutunci a gabanka, kama kowa rashin kunya. Duk wannan abu ma illa ne marasa kyau. Don haka muna kira ga matasanmu masu albarka su guji shaye-shaye, su nisance shi, su guji zama aiki zama waje ɗaya ba abin yi, su guji jama'a kowane iri wanda suke kusantansu, su lura su san su waye ne suke kusantansu. Don wasu yanzu Allah ya bijiro mana da su, suna amfani da dama da wahala da ake ciki, suna kyautatawa matasa don son biyan buƙatansu, don su aikata wani ɓarna ko su azabtar da su ta wata hanya don su amsa musu za su amshi wani abun da za su je na azabtar da wani abu. Kuma daga ƙarshe, ko in ce kusan ƙarshe, ina sake kira da matasanmu a duk inda suke a faɗin Najeriya da nan gida Nasarawa, don Allah don Annabi mu lura, gida ne, anguwanni ne, wajen kasuwanci ne, mu lura da suwa muke kasuwanci da wani irin mutane.
Amin waliyin sarakuna.
Mutane suna shigo mana, suna amfani da mu, su shigo cikinmu don su ɗauki labarurrukanmu don su cutar da mu. Wasu suna amfani su zo su gane kai waye ne, me kake da shi, wane ne kake zama, ya anguwanka yake, waye, su je su ba ma information ma 'yan kidnapping da sauransu. Irin wayannan abubuwa ya kamata mu dinga mai da hankali, don kuma matasanmu suna tsintan kansu a irin wannan abun, don Allah su ma su kiyaye. Wannan ba sana'an yi ba ne, ba abun yi ba ne.
Mai girma Sardauna, kai shugaban matasa ne a wannan jiha. A madadin matasa na jihar Nasarawa, wanne saƙo na gaisuwa za ka miƙa mai girma gwamnan jihar Nasarawa, Injiniya A.A. Sule, a madadin matasa?
Alhamdulillahi, muna mika saƙon gaisuwa ga mai girma gwamna Injiniya A.A. Sule, da fatan a duk inda yake ya yi sallah lafiya. Allah Ubangiji ya maimaita, Allah Ubangiji ya karɓi dukkan ibadunsa. Muna miƙa godiya gare shi da duk inda yake ƙoƙari ya ga cewa ya ɗora mu a turba na ƙwarai, don yana ɗaya daga cikin assasani akan wannan Sardauna na matasan jihar Nasarawa gabaki ɗaya. Yana ɗaya daga cikin wanda da yardansa da amincewansa, kuma ba don komai ba, don ya ga cewa mun kawo haɗin kan al'umman matasan jihar Nasarawa ba tare da wata hayaniya ba ko wata fitina. Alhamdulillahi, muna nuna farin cikinmu ga Allah da ya ba mu shi a matsayinsa na gwamna jajirtacce wanda yake tsayawa a dukkan al'amuran matasan jihar Nasarawa, wanda bayya bambancin wani addini ko Kiristan ko Musulun ko Fegal ko wani abu. Duk wani al'amari da ya shafi matashi ko ya shafi al'umman Nasarawa, za ka ga yana haba-haba daga ga ya shiga cikin al'amarin nan, ya ga an yi zaman lafiya a kai. Muna yi mar fatan alheri, muna mar fatan Allah Ubangiji ya ƙara mar lafiya, Allah ya ƙara tsare shi, ya gama mulkinsa lafiya, har Allah Ubangiji ya kawo mana wanda zai anshe shi bisa tafarkin da yake kai.
Shi ma ya ɗora akan dukkan irin al'amura da yake na kulawa da al'umman jihar Nasarawa. Muna miƙa mar saƙon gaisuwa da fatan ya yi sallah lafiya.
Akwai mai martaba Sidi Bage, wani sako za ka miƙa masa shi kuma?
Alhamdulillahi, muna gode ma Allah Ubangiji da ya ba mu uba Dr. Sidi Bage Justice, former Chief Judge na Najeriya, ko in ce mataimakin Chief Judge na Najeriya baki ɗaya mai ritaya, wanda Allah Ubangiji ya ba sa sarautan jihar Nasarawa State, shine sarkin sarakunan jihar Nasarawa State. Shine wanda ya naɗa mu a matsayin Sardaunan matasan jihar Nasarawa. Muna miƙa mar gaisuwa da fatan alheri a duk inda yake. Muna sane da cewa Allah Ubangiji ya kira shi ya tafi aikin haji don ya je ya roƙa mana zaman lafiya, ya roƙa mana wadata da fitintunun da ke ƙasar nan. Allah Ubangiji ka sa duk abin da mai girma mai martaba sarkin lafiya Sidi Bage ya roƙa, ya Allah ka amsa mar. Ya Allah ka amsa mar. Ya Allah ka amsa mar. Dan muna da yakinin cewa ya je ne don ya roƙa mana zaman lafiya da wadata da arziki da damuna mai albarka. Ya Allah ka amsa mar. Yana ƙasa mai tsarki, da fatan ya yi sallah lafiya, kuma da fatan Allah ka anshi abin da ya yi na ibada duka a ƙasa mai tsarki. Da fata Allah Ubangiji kamar inda ka kai shi lafiya, ya Allah ka dawo mana da shi lafiya. Alal hakika babanmu ne, ba dai abin da za mu ce da mai girma Sidi Bage sarkin sarakunan jihar Nasarawa sai dai godiya, don mun tabbata mutum ne wanda daman masanin shari'a ne na boko da na Arabic. Ya yi shari'a daban-daban kuma ya zo kan karagar mulki yau yana cika shekara 5 da 'yan watanni, kuma ba abin da ake cewa sai san barka. Duk inda ya kamata ya ga ya ba ma ɗan adam haƙƙinsa, yana ƙoƙari ya ga ya ba da. Don haka ba abin da za mu ce ma mai girma Sidi Bage sai godiya, sai dai Allah Ubangiji ya sa ya gama lafiya. Allah Ubangiji ya ba sa tsawon rai akan karagar mulki, ya gama mulkinsa lafiya. Allah kuma Ubangiji ya ba mu daman yi mar biyayya sau da kafa. Allah Ubangiji ya ƙara tsare mai girma mai martaba sarkin sarakuna na jihar Nasarawa Dr. Sidi Bage.
Na san ba za a yi tuya a manta da albasa ba. Shine sarkin Karo. Na san kana da saƙon da za ka miƙa masa ko da a taƙaice.
Ƙwarai kuwa, don shi ne mafarinmu, kuma duk ɗan adam bai ya raina mafarinsa, don mun tabbata mai girma sarkin Karo mutum ne adali, mutum ne mai kyakkyawan niyya kan dukkan al'umman talakawansa. Kuma dukkan al'amuran da muke muna ƙoƙari mu ga mun kwatanta mun zama masu biyayya a gare shi bisa umarnin da yake ɗora mu a kai, wanda yake nuna mana ƙauna da yadda da amincewa. Shi ne ya jawo Alhaji Usman Mani ya ce ya ga ya cancanta da ya zaman sarkin, ya sa mai girma sarkin Mararraba ya ɗora shi Alhaji Usman Mani, aka naɗa shi a matsayin sarkin Hausawa. Kuma ba don komai ba, don sarkin Hausawa ya haɗa kan al'umman Hausawa a samu zaman lafiya. Don haka muna miƙa mar saƙon gaisuwa a matsayinmu na musulmai, mun yi sallah lafiya a ƙasansa mai albarka, ƙasan Karo. Shi mai girma sarkin Karo muna miƙa mar gaisuwa, kuma muna tabbatar mar alhamdulillahi mun yi sallah lafiya, mun sauka lafiya, mun dawo gidajenmu, muna ta yanke-yanke, muna ta bukukuwan sallanmu cikin lafiya. Kuma muna farin ciki da wannan al'amari. Mun san dukkan wannan al'amari da muka samu na farin ciki, mun san Allah ne yi, amma da yardansa da amincewansa, don ƙasansa ne, a ƙarƙashinsa muke. Dukkan wani security da yawunsa suke ba mu tsaro, suke kare mu, suke kulawa da mu. Dukkan wani abin da muka nema na hidima na bukukuwan sallar mu, ba abin da ya toye mana, ya tabbatar mana a yi mana. Dukkan wani al'adu da muke a matsayinmu na sarakunan gargajiya na Hausawa, ya tabbatar mana mu yi shi ba komai a matsayinsa na babban sarki mai yanka mai daraja na ɗaya a nan Karo. Muna miƙa godiya a gare shi, muna miƙa mar godiya, muna ƙara miƙa mar gaisuwan sallah na musamman gare.